KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Fiye da mutane 50 aka baiwa tallafin abinci da ƙungiyar PCRC reshen jihar Kebbi ta shirya kuma ta gabatar ga ƙungiyar domin rabawa ga matan da suka rasa mazajensu da kuma marayu. Da suke gabatar da jawabansu a lokacin gudanar da wannan rabon abincin, shugaban ƙungiyar ta jiha, Dr. Saratu Muhammad Mera, tare da kuma shugaban ƙungiyar ta ƙasa reshen jiha yankin Arewa, wato Hajiya Rufa'atu Garba Hammani, sun yi jawabai kamar haka.
Good morning, the chairperson CPRC and her management team, POWA members, police officers here present, PW and widows. Good morning. I'm here presenting the chairperson, Kebbi State Command, Mrs. Esezenochi Chris. She is welcoming you here for this occasion, and she also appreciates your coming, for remembering her police women and even bringing gift for them. She appreciates that. And we all welcome you in peace. And we pray you go back to your home places in peace. Thank you very much. And we appreciate for remembering us. And those that will receive the gift should use it judiciously as they give in the gift for remembering them. Thank you so much. May God bless you, and may God bless you back what you spend on buying the gift to give to our women. May God bless it plenty, plenty, plenty. Thank you very much. Thank you very much. Chairperson CPRC da makarabanta da ke tare da ita, da matan 'yan sandanmu officers da kuma ƙananan 'yan sandanmu da masu mazajensu sun karasu da 'yan sandanmu kuma da ke nan. Ina kwanan mu, ina gajiya, ya ibada? Muna godiya ma zuwa mu. Ita matan CP mu ta ce tana godiya da zuwan ku da kuma tunawa da 'yan sandanta da an ka yi har an ka iya kawo masu kyauta. Ta gode. Mu ma kuma mun gode. Su ma da an ka kamuwa sun gode. Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya sa albarka cikin watan nan da muke ciki. Mun gode sosai. Allah kuma ya mai da kowa lafiya lokacin muke. Allah ya saka da alheri.
Tallafa mu rayuwar wa'annan bayan Allah. Mazajensu sun yi ƙoƙari, sun ba mu gudunmawa a lokacin da muke neman su. Sun bar gidajensu lokacin da kowane magidanci ke neman tsaro ga iyalinsa. Sun bar iyalinsu domin su ba mu kariya mu da iyalanmu. Sun bar iyalinsu domin su ba mu kariya mu da dukiyoyinmu. Sun bar iyalinsu domin su ba mu kariya mu da ƙasanmu Najeriya. To, lokaci ya yi wanda zai ci fa mu tashi tsaye mu kanmu mu san cewa irin wannan jajircewar da suka yi, suka ba da rayuwarsu domin su ga rayuwarmu ta inganta da ta iyalinmu, domin ba abin da za mu iya yi in babu tsaro. Ya ga cewa mun ba su irin gudunmawar da za su san cewa lalle mazajensu ba su tafi a banza ba, lalle sun yi wanda sun sadaukar da ransu, kuma sun samu waɗanda suka sadaukar da dukiyarsu da taimakonsu zuwa a gare su. Yana da kyau mu waiwaye baya, mu yi amfani da damammakin da Allah ya ba mu, ganin cewa mun ceto rayuwar waɗannan bayan Allah, ganin cewa mun inganta rayuwarsu. Rashin su rashin mu ne, domin ba abin da zai iya tafiya in babu tsaro a ƙasar nan. Saboda haka yana da kyau mu ba su goyon baya, mu ba su ƙarfin gwiwa. Officers ɗin nan namu da suke taimakon mu, idan har suka ga cewa lalle mu kanmu muna da commitment na taimaka ma iyalansu, insha Allah abin da suke yi zai fi haka. Za su iya girma rayuwarsu a kowane hali, su sadaukar da rayuwarsu domin ganin cewa rayuwar mu ta inganta. To mu ma yana da kyau mu sadaukar da abin da muke da shi domin ganin cewa rayuwar iyalinsu ta inganta. Allah ya ba mu sa'a a cikin wannan al'amari. Allah ya ƙara inganta tsaro a ƙasarmu Najeriya. Allah ya ba shugabanmu mu ƙarfin gwiwa tallafawa 'yan sandanmu da iyalansu. Allah ya ba mu abin da za mu ci gaba ta tallafa musu. Allah ya ɗaukaka ƙungiyarmu, ya ɗaukaka kowa, ya ɗaukaka Najeriya baki ɗaya. Mun gode.
Because almost we are all houses. Abin da yasa na ce wannan rana ce ta wata farin ciki, saboda rana ce ta farko wadda EXCO na wannan jiha, zababbin EXCO Suka yi wani abin a zo a gani ga al'umma. Don haka dole in ganci. Abu na gaba, akwai mutum guda da nika son in jinjina ma. Mace ce, amma kuma ta yi namijin ƙoƙari kamar namiji, Hajiya Rufa'atu. Wato lokacin da ana batun zaɓe, wadda aka sa ruwa ga ƙwarya suna rawa, haka nan PCRC ta kama rawa. Hajiya Rufa'atu ta ja ɗamara, ta yi tsaye, ta ga cewa sai da an kai zaɓe lahiya, an ka gama lahiya. Wannan ya nuna lallai administrator ta, ka kuma ta permanent secretary ta, kuma gaskiya ta taka mai dole mai mata godiya. A mu ba sai mana godiya ba, PCRC dai ta muta mu mun kashin hida ta, mu kawo ta. Tun lokacin da aka kawo maganar Saratu tana son ta yi takara, Allah ya san ban son yi takara ba ne, amma mutane na suka hasa wuta, "Chairman, zo ka dawo, chairman, zo ka dawo, baka ida ta ɗinka ba." Nace wallahi da jin Saratu ta hito, nace ani na aji, because na san who is Saratu, na san abin da take iya yi, na san wanda ba ta iya yi, sannan kuma tana da zai mai. A idan muka yi flashing back irin activities ɗin Saratu ta yi, wato irin mutanen da ke tarawa, tana ba su alheri, tana ba su shawarwari, tana ba su ilimi game da harkar PCRC. To ba wani wanda ya kamata a yi sakaci da zeal da kuma ƙoƙarin Saratu Mera. So na yi commending ɗinki, kuma ina fatar wannan abin ci gaba. Abu na gaba, wato tunanin taimaka ma waɗanda mazajensu suka rasu yana gaba gaba ga komi idan muka fahimta. Kuma na ji daɗin wannan initiative, kuma kasancewa da na farko, kuma insha Allah Allah zai blessing ɗin mu. A ban son yi dogo magana, fata ta dai Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya, kuma Allah ya saka ma 'yan kwamitin nan da suka shirya shi alheri, a samu a ci gaba. Alhamdulillah rabbil alamin.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A shugaba ta CPRC da kowa wadanda suka zo duka wurin nan, maza da mata, assalamu alaikum. A babban abin farin ciki na ni Abubakar Kane shine mun daɗe muna CPRC mu mazaje, amma ba mu taɓa yin wannan abin da matan nan suka yi ba. Kullum muna ganin cewa mata kullum ƙasa suke, to yanzu matan ga suna halba, suna so su wuce. Ba tare da ɓanna lokaci ba, ina fatar in dai mata na tafiya haka, suna da ƙarfin zuciya yin haka, ina fatar ko ban gani ba, ina fata ko ban da rai wata rana a ce mace tana jagorancin jihar Kebbi, a cikin gamna. Don haka matan nan, ku jajirce, ku tsaya, ku yi abin da ya kamace ku, mu mun saki. A wajen kuma wajen wannan taimako da aka basuwa, taimako ne na mai lada ƙwarai, don inda duk ka ci da maraye, to ladarka baka san iyakarta ba. Ubangiji Allah shi sa abin nan shi albarka, shi sa masu tahiyar da shi su jimre, su yi abin da ya kamata. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi taimaka musu. Da wannan ɗan gajeren jawabi nawa, na gode da aka bani wannan dama ni faɗi abin da nake ji ya dace a cikin raina. Assalamu alaikum.
بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma shugaban wannan ƙungiya ta Police Community Relation Committee, Dr. Saratu Muhammad Mera, da girma tsohon shugaban wannan ƙungiya Alhaji Umar Umar Gwadangwaji, kuma jigo a wannan ƙungiya kuma jagora, da shi da Alhaji Kane, masu girma shugabannin ƙungiyoyin POWA da sauran ƙungiyoyin da suke nan, da ainihin iyalan 'yan sandanmu da suka rasa rayukansu a cikin wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Wannan abin shigo suka shigo Aka taimaka ma iyalan wayannan 'yan sandan namu da suka rasa rayukansu wajen fama, to wallahi sauran jami'anmu da sauran dukkan masu security agency za su ƙara dagewa, su jajirce, su ga sun ba da duk gudunmawar da ya kamata su ba su. Sannan ita wannan shugaba da executive ɗinta da dattijawan wannan ƙungiyar, mu ƙara ba su haɗin kai da goyon baya a ƙara cimma irin waɗannan nasarori da an ka cimma a halin yanzu. Godiya gare mu, lada ga Ubangiji. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. The wife of the Commissioner of Police, Kebbi State, ably represented, the state PCRC chairperson, or chairman, Dr. Saratu, and her team, her very wonderful team, the representatives of the police, my fellow sisters, widows, and other members of press and other members here. Assalamu alaikum. To say I'm happy is an understatement. Don abin da ke faruwa nan abun murna ne ƙwarai. Don wani lokaci ba abun da aka baka ba, amma the fact that an tuna da kai abu ne. Don in har mutum yana da kai cikin zuciyan shi, shine zai sa har ya tuna ya ce to ya kamata yi maka abu, komin kankantan abun nan. To tuna wannan shine mai muhimmanci sosai. Kuma na gode, na ji daɗi da wannan team na PCRC suka yi tunanin wannan abu mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma yau Allah ya kaddare aka kaddamar da shi. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. To PCRC dai kamar yadda muka sani dama a hulɗa ne tsakanin 'yan sanda da community da za a taimaka ma 'yan sanda kuma a taimaka ma dai juna. Su community za su taimaka ma 'yan sanda wurin aikinsu a fanni daban-daban. Su kuma 'yan sanda za su saurari su community inda za su taimaka su ma su ga cewa an samu zaman lafiya da ci gaba. So ina roƙon Allah ya sa abun nan ya ɗaure a Kebbi. A Kebbi dai ba mu da matsala sosai don akwai cooperation ɗin nan. Amma ina so insha Allahu Allah ya kaddara a ci gaba da wannan cooperation ƙwarai, yadda zai sa a ci gaba, a ci gaba. Wannan abun da aka yi, a yi wanda ya yi shi a million times over. Kullum in ina magana, nikan so in yi magana ɗiyanmu. Ba ni kan so in tashi in yi magana, ban yi maganan tarbiyya, don yana da mafi mahimmanci. Yanzu lokacin azumi ne, sai ka ga lokacin azumi kowa ya zama mai ladabi, mai biyayya, mai kaza, don muna son lada. Amma bayan shi, ina roƙonmu, just because you are a widow, don ke mijinki ya rasu, kina buƙatar taimako, amma mu neme shi cikin tsafta. Mun gane magana da nake yi ko? Mu nemi taimako cikin tsafta. Duk mu ne fa, duk mu ne, don ni ma mijina ya mutu. Mu neme shi cikin tsafta. Akwai sana'o'in da za mu iya yi don mu kula da ɗiyanmu. Akwai abubuwa da yawa da neman taimakon da za mu yi don mu dogara da kanmu. Kada mu zauna muna roƙo, muna bi gida-gida. Yana kada girma, sannan yana kawo wulaƙanci, yana kawo cin zarafi. Amma in kai kika dage, ko ɗan da 10,000 kika samu kika fara sayar da ƙosai ko wani abu, zai taimaka miki, kuma mutuncinki da na ɗiyanki zai zama an kare shi. Don Allah mu kare ma ɗiyanmu mutunci, yana da amfani ƙwarai da gaske. Sannan tarbiyyar ɗiyanmu, kada mu ce, "Okay, tun da mai gida bai nan, menene, menene." A'a, Allah zai tambaye. Duk wanda Allah ya ba ɗa, ya ba shi aro ne. Kuma tambayan ki zai yi ranar ƙarshe, yaya ne kika duba abun nan da na baki? Don Allah mu tarbiyyar da ɗiyanmu, Mu kula da abun da suke yi, mu kula da abokanansu, mu kula da hitansu da dawowansu, mu kula da wasu ɗabi'o'insu da suke yi cikin gida. Sannan don Allah, kada ki ce wai wannan wai brother din sister ne, wane ne. Duniya ya wuce wannan yanzu. Brother da sister ba a bari su daki su kadai. Don Allah a yi kula. Wannan ba wai widows kawai muke ma magana ba, dukkanmu muke ma magana. Sannan don Allah, duk ɗan da yake wurinki da ba naki ba, kada ki cuta mishi. In kina son ɗiyanki ki su yi albarka, to ki dubi ɗan wani da ke wurin shi. Duk kika cuta ma ɗan wani, to tabbas naki ma sai ya samu matsala. That is what we don't do. Anytime ka yi ma ɗan wani keta simply because ba kai ka haife shi ba, to you are destroying your own child. So don Allah, for the sake of our own children, don mu ji daɗin junanmu, mu mori ɗiyanmu, don Allah mu zama muna kula da ɗiyan da ba namu ba da suke Allah ya kawo su ƙarƙashin mu, mu zama very kind to them. In kin fita nan bariki ne, kika ga duk wani yaro da bai yin behaving da kyau, correct him. Ko maman shi ta yi fushi, correct him. It is your right to correct him, because if you don't, Allah zai tambaye ki. Ko maman shi ta ga dama ta yi ta fushi, but tell her, ni na yi ne saboda abun nan. If not, in yaro ne ya lalace, ba maman kawai za ta yi kuka ba, kowa ma zai yi kuka. So don Allah, with this few abun nan, ina roƙonmu, please, tarbiyyar ɗiya, tarbiyyar mu na kanmu mu, because you have to be an example, be a very good role model na ɗanki. With these few remarks, I want to formally flag off the distribution of palliatives to widows of police officers or police personnel in Kebbi State. And I pray cewa ɗan abun nan da aka baku zai zama mai albarka. In muna da labarin annabawa, kamar a Bible sai a ce Jesus ya sa, ya yi addu'a, abu ya yi multiplying, wasu sun ci, sun ci, sun ƙoshi har sun rage. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka nan. To ina roƙon wannan ɗin a ci, a ci, a ci, a ci har a bashi. Allah Ubangiji ya sa albarka. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara zumuncin PCRC da police na Kebbi so that za mu samu ci gaba. Sannan ina roƙon masu hannu da shuni yadda wasu suka roƙa. Don Allah, ɗan ƙaramin abu in ka kawo aka tara, aka taimaki wani, baka san inda zai tsaya ba. In ka ceci rayuwa guda, baka san inda zai iyakan albarkan da za ka samu ba. Don Allah mu haɗa hannu. Security is everybody's business. In security agents ɗinmu ba su ji daɗi ba, ba su yi abun nan ba, dukanmu zai yi affecting. In kuma mun kula da su, dukanmu ne za mu more shi. Allah Ubangiji ya sa albarka. I wish to
An gabatar da tallafin dai kamar yadda aka shirya shi ga waɗanda ya kamata. Sauran wayanda suka gabatar da jawabinsu a lokacin gudanar da rabon tallafin kayan abincin sun bayyana irin wannan gudunmawa a matsayin abin alfahari ga wannan ƙungiya, tare da addu'ar Allah ya saka ma kowa da alherinsa.
Me za ki ce game da wannan?
To gaskiya mun gode da abubuwan da suka yi mana. Muna fata Ubangiji Allah ya kara musu buɗe hanya. Kuma muna fata da cewa su tuna, su kara tuna da mu, kar su manta da mu tun da sun ka fara. Ubangiji Allah ya sa su su ci gaba ba mu haka nan. Gaskiya mun yi murna sosai da tuna ko tunawa ɗin ma da suka yi da mu. Gaskiya wani abu ne, muna gode musu. Allah Ubangiji ya kara musu alheri.
Gaskiya alhamdulillah, mun gode musu ƙwarai yadda suka tuna da mu, suka zo suka ba mu wannan tallafi. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Gaskiya ba mu da abin da za mu ce musu sai dai godiya, saboda mutane da dama na nan waɗanda ba su taɓa tunawa da mu ba, amma su Sun tuna da mu. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Allah ya biya su.
Well, I want to really thank the chairman of Kebbi State Command, Dr. Saratu Mera, for initiating this. Even at the national level, today they are distributing the palliatives. But at the state level, Hajiya Saratu thought of it and we discussed and we felt it is a good thing because PCRC is all about community relations between the community and the police. And part of it is not just intelligence sharing, but also helping the police to make things easy for them. And remembering the widows and their orphans is something that will make and give a boost to other serving policemen that are alive. That yes, even if we are not there, at least there are people who will remember us and take care of our families. So it is something that you do to help yourself, to help the community, and if also to boost the morale of the police force.
You talk about the moral of their children.
Yes.
You talk about it now, sir. Can you show
Yeah, you see, most of the time when the man is not there, sometimes the women feel overburdened with so many things that they don't really care about their children. But the children are the key to everything. And if your children are not disciplined, then you have a problem. So when you look around, the society is so full of evil. And it is the duty of the mother to protect her child and to advise her child and to bring up her child in the fear of God, and also to be able to monitor his friends, to be able to monitor his character, so that they will be able to help the child to be a better person. And in so doing, a better society. So, and the child is everybody's business. It is not just the mother that gave birth to that child, but every mother around the community should be responsible for every child within the community. It doesn't have to be your own child. Any child you see, you correct him, so that at the end of the day, the whole community will benefit from it.
Thank you very much.
Yes.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.